Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu akwai rahoton da ke cewa jihar Zamfara ta karɓi tuban Bello Turji. A wani labari na daban kuma za ku cewa shan kayan maye ke haddasa yawan haɗura a Abuja a cewar hukumar FRSC. Har wayo muna ɗauke da rahoton da ke cewa ba zan miƙa jami'o'in gwamnatin tarayya ga jihohi ba a cewar Atiku Abubakar. Idan muka je ƙetare kuma, wani jami'in zaɓe a ƙasar Kenya ya mutu a wani yanayi mai ɗaure kai. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa ƙungiyar Manchester United ta yi nasarar farko a wannan kaka bayan ta doke Liverpool. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Shahararren ɗan bindigar daji da ya addabi jihar Zamfara, wato Bello Turji, ya rungumi sulhu da kuma tabbatar da ajiye makamansa. Tuni mahukunta a jihar suka ce sun karɓi tubansa. Wannan bayani na kunshe ne a jawabin da mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya yi a inda ya tabbatar da cewa gwamnati ta karɓi tuban ɗan bindigar. Mataimakin gwamnan jihar ta Zamfara, Hassan Nasiha, ya ce tun bayan da suka cimma matasa matsaya game da tuban da ɗan bindigar, yanzu fiye da makonni 6 kenan ba a sami asarar rai ba da ya danganci ayyukan 'yan ta'adda a jihar. A watan Yunin da ya gabata ne gwamnan jihar ta Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya umarci mataimakinsa da ya jagoranci tattaunawar sulhu da 'yan bindigar. Yanzu haka Turji na sanar da bukatarsa da a sako masa 'yan bindigar da ke hannun gwamnati da kuma kawo ƙarshen kisan da ya ce ana yi wa Fulani 'yan uwansa. To hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta FRSC ta bayyana cewa ƙaruwar haɗura da ake gani na da alaƙa da ta'ammali da ababen maye a ɓangaren direbobi, musamman a kwanakin ƙarshen mako. Ana dai samun ƙaruwa a yawan haɗura musamman a manyan titunan birnin Abuja, lamarin da ke ƙara ta'azzara inda ya kai ga masu ruwa da tsaki a Najeriya kamar 'yan majalisar wakilai bayyana matuƙar damuwarsu a kai sakamakon yadda ake rasa rayuka da dukiya. Jami'in sashen wayar da kan al'umma na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa wato FRSC da ke birnin Abuja, Muhammad Kabir Abubakar, ya ce ƙari a yanayin haɗura da ake gani musamman na baya-bayan nan akan titunan unguwanni kamar su Life Camp, Wuse, Area 1, Gwarinpa, Kubo da dai sauransu baya rasa nasaba da ta'ammali da kayan maye da wasu direbobi ke yi a akasarin lokuta a ƙarshen mako daga ranar Juma'a zuwa ranar Lahadi. Muhammad Kabir Abubakar ya ƙara da cewa hukumar FRSC na yin duk mai yiwuwa wajen rage yawan haɗura a kan titunan Najeriya, kamar yin amfani da na'urorin zaman wajen gano idan direba ya yi tuƙi cikin maye a ɗauki mataki da suka dace. To a ɓangaren siyasa kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce ba zai miƙa wa gwamnatin jihohi ragamar tafiyar da jami'o'in gwamnatin tarayya ba. Cikin wata sanarwa da mai magana da yahunsa Paul Ibe ya fitar, ya ce sun lura cewa an juya maganar da ɗan takarar shugaban ƙasar na PDP ya yi a wajen wani babban taro na ƙungiyar lauyoyin Najeriya da ya gudana a garin Lagos akan batun da ya shafi ɓangaren ilimi da hanyoyi da zai bi wajen warware matsaloli da ɓangare da ke fuskanta. Ya ce a cikin bayanan Atiku bai ce zai miƙa ragamar kula da jami'o'in gwamnatin tarayya ga jihohi ba idan har aka zaɓe shi a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Ya ce abin da Atiku Abubakar yake nufi shine matakan da zai bi daki-daki na rage wa gwamnatin tarayya nauyin tafiyar da jami'o'in da ke ƙarƙashinta. A don haka batun cewa zai miƙa wa gwamnatocin jihohi ragamar tafiyar da jami'o'i ba gaskiya ba ne.
To har wa yau a ɓangaren siyasar, hatsaniyar da ke gudana a jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta ƙara tsamari ranar Litinin, inda aka rawaito cewa tsohon gwamnan jihar Ibrahim Shekarau ya caccaki ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar Rabi'u Musa Kwankwaso da mabiyansa a bisa abin da ya kira da cin amanarsa bayan ya gama ɗaura yadda a kan shi tun bayan shigarsa NNPP a watan baya. Shekarau ya bayyana hakan a ranar Litinin a yayin ganawa da kwamitin bayar da shawarwari na shura da suka fito daga ƙananan hukumomin jihar guda 44. Shekarau da ya ƙi bayyana wa mabiyan shi ko zai fice daga NNPP ne, ya tabbatar musu da cewa nan ba da jimawa ba zai sanar da su matakin da ya ɗauka. Ya roƙi mabiyansa da sauran masoya su yi haƙuri su saurari matakin da zai ɗauka na barin jam'iyyar ta NNPP ko kuma zai ci gaba da zama a cikinta. To a ɓangaren ilimi kuwa, kwamitin zartaswar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU da ke yajin aiki zai zauna ranar Lahadi 28 ga watan Agustan da muke ciki, inda zai tattauna yiwuwar janye yajin aikin ko kuma ci gaba da gudanarwa. Wani daga cikin mambobin kwamitin ne shaida manema labarai wannan mataki ranar Litinin, inda ya ce za su zauna ne a babban shalkwatar ƙungiyar da ke jami'ar Abuja. Manema labarai sun rawaito cewa kwamitin zai yanke hukunci ne bayan karɓar rahotanni daga gurin rassansu kamar yadda aka umarci rassan su gabatar a baya. Ƙungiyar ASUU dai tun ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022 ta tsunduma yajin aikin neman gwamnatin tarayya ta cika musu alƙawarin da ta ɗauka na shekarar 2009. Jagoran ƙungiyar ASUU na Jami'ar Fasaha ta Tarayya da ke garin Minna, Dr. Bola Bolarin ne ya tabbatarwa da manema labarai ranar da kwamitin zai zauna. Wannan kuwa na zuwa ne jim kaɗan bayan ƙungiyar manyan malaman jami'o'in da ta ma'aikatan jami'o'i da ba sa koyarwa wato SSANU da NASU sun janye nasu yajin aikin. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Benue ta ce jami'anta sun kama wasu mutum 18 da ke zargi da satar mutane tare da ƙwace makamai daga wajensu. Mai magana da yahun rundunar Catherine Anene Sewuese cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin da maraice ta ce mutanen da ake zargin sun yi ƙoƙarin tserewa jami'an 'yan sandan a wani wajen bikin ababen hawa akan hanyar ƙaramar hukumar Otukpo inda aka kama su. Ta ce an samu makamai a wajen mutanen, ciki har da bindiga ɗaya samfurin AK-47 da ƙananan bindigogi guda biyu da kuma alburusai da dama da aka naɗe a jarida. Mai magana da yahun 'yan sandan ta ce tuni aka ƙaddamar da bincike akan mutanen waɗanda yanzu haka ke hannun 'yan sanda a tsare. To a labaran ƙetare kuwa, wani jami'in zaɓe a ƙasar Kenya wanda ke kula da mazaɓa guda a zaɓen da aka kammala a ƙasar ya mutu bayan ya yanke jiki ya faɗi a ranar Litinin. Godfrey Gitobu na cikin ofishin hukumar zaɓe da ke garin Nanyuki a tsakiyar Kenya. A nan ne kawai aka ga ya yanke jiki ya faɗi, aka kwashe shi sai asibiti da ke kusa da ofishin kafin a je ya mutu. Rahotanni sun ce Mr. Gitobu bai bayyana cewa ba shi da lafiya ko kuma wani abu na damunsa ba, kuma sai da ya ziyarci wasu 'yan uwansa a ƙarshen mako kafin ya je ofishin zaɓen da ya yanke jiki ya faɗi a can. Wata jami'ar zaɓe da suke aiki tare da shi, Jane Gitonga, ta ce mutuwar abokin aikin nasu ta girgiza su, kuma ya mutu ne kwanaki bayan kisan wani jami'in su a Nairobi. Wata kwamishinar zaɓe a hukumar zaɓen ƙasar ta ce jami'an su na fuskantar barazana kala-kala tun bayan kammala zaɓen ƙasar a ranar 9 ga watan da muke ciki. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta doke takwararta ta Liverpool da ƙwallaye 2-1 bayan da suka buga wasa mai ɗaukar hankali a filin wasa na Old Trafford, wanda ya baiwa mai horarwar Erik ten Hag nasarar farko a gasar Premier Ingila ta bana. Ten Hag ya daure ya ɗauki matakin ajiye Cristiano Ronaldo da kaftin Harry Maguire a benci, kuma hakan ya haifar da sakamakon da ake buƙata, a yayin da har yanzu Liverpool ke neman nasarar farko a wannan kaka. Jadon Sancho ya nuna matuƙar bajinta a wasan na ranar Litinin bayan da ya zira ƙwallon farko a minti na 16 da fara wasa, kafin daga bisani Marcus Rashford, wanda bai saka ƙwallo a raga ba tun a watan Janairu, ya antiye ƙwallo a ragar Liverpool da taimakon Anthony Martial.
Muhammad Salah ya ci wata ƙwallo da ta kaɗa hantar Manchester United ana sauran minti 9 da tashi daga wasa. Amma duk da haka yaran na Ten Hag sun riƙe wuta har sai da suka tabbatar da sun samu nasararsu ta farko a wannan kaka. To kuma duka-duka wannan rahoto na wasanni shi ya kawo mu ƙarshen labaran na yau. Amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.